Alhamdulillahi, akwai muhimmin sako wanda ya kamata mu isar. Na farko dai muna yi wa 'yan uwa da duk suka halarci wannan daga garuruwa mabambanta godiya. Abu na biyu kuma muna jajantawa ga abin da ya samu 'yan uwanmu Tijjanawa wanda suna tafiya zuwa Maulidi zuwa Kaulaha, sai ya zamana an samu wasu wanda suke kiran kansu da hukuma a ƙasar Burkina Faso sun far musu, sun kashe na kashewa. To muna Allah wadai. Sannan abu na ƙarshe kuma muna godiya ga ɗan takarar da ya fito ya jajanta mana, wanda shine a ɗan takarar APC, a Bola Ahmed Tinubu, da ya fito ya jajanta ya ce yana yi wa Tijjanawa jaje akan wannan. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yanda yake cewa za su ɗauki mataki akan wannan abu, Allah ya ba su damar ɗaukan mataki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi amin. Alhamdulillah, kamar yadda taro ya gabata, mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya sa muka fara wannan taron lafiya kuma muka tashi lafiya. Kuma duk bakinmu da suka zo daga nesa, alhamdulillah, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Kuma kamar yadda Sheikh Abul Fatih ya faɗa, wani abu mai ɗaga hankali matuƙa da ya samu mu 'yan Tijjaniya na 'yan uwanmu da aka kashe su a hanyar zuwa Kaolack a Burkina Faso. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta musu, kuma muna fatan a ɗauki mataki na gaggawa akan wannan al'amari. Kuma waɗanda suke nuna suna tare da mu a cikin waɗannan hidimomi, muna tabbatar musu da cewa muna tare da su, musamman abin da ya shafi ɓangaren ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Insha Allahu muna tare da su cikin abin da suka mana, kuma Allah ya ba mu ikon rama musu abin da suka mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko, kafin na isar da godiya, ina isar da ta'aziyya ga dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmai, musamman wanda suke masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, game da wannan karisa da ya same mu na rashi da muka samu na 'yan uwanmu da suke hanya domin su je su maulidi na masoyin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙasan Kaulaha. Allah dama ya sanar da mu: wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshir sabirin. Lallai mun yi haƙuri, amma ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da kyawawan ayyukansu. Mu kuma al'ummar musulmi, Allah ya ba mu haƙuri. Kuma muna godiya wa dukkanin bakinmu da suka halarci wannan taro domin wayar da kan al'ummar musulmi game da siyasar da za mu gabatar, musamman wato manya-manyan malamai masu abun faɗa a ji na wato North East gabaki ɗaya. Musamman muna musu godiya da wannan wato zumunci da aka yi mana, wanda kuma ba su kasance tare da mu ba, insha Allah saƙon mu zai isa musu kamar yadda yake za mu rubuta shi a cikin takardu da sauransu. Kuma abin da muke ƙara faɗi, mun ji daɗi da wannan ta'aziyya da aka ce ɗaya daga cikin wanda muke fatan da su kasance a shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, har ya iya fitowa ya nuna muhimmancin mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya da yin muna ta'aziyya akan wannan al'amari. Wannan gaskiya ya sa mun ji daɗi sosai a irin wannan hali, domin in ba naka babu wanda zai tuna da kai hatta ya tausaya ma halin da kake ciki. Insha Allah muna kyautata zato kuma muna wato ɗaukan wato alwashin cewa za mu taimaka kamar yadda aka mana da addu'o'i da kuma abin da ya dace na kowane malami ya shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tafaddal. Ta'aziyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa saƙo na ta'aziyyar mu ga 'yan uwanmu musulmai masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman Tijjanawa wadda aka shahadantar a ƙasar Burkina Faso, wadda sun je wucewa za su tafi ziyara, wasu da sunan hukuma suka afka musu, suka kashe na kashewa, kuma suka bar wadda suka bari. Lalle lalle muna alhinin hakan da nuna rashin jin daɗinmu. Sannan kuma akwai wadda suka miƙo mana saƙo na ta'aziyya, musamman a cikin manya-manyan 'yan takara na shugabancin ƙasa, akwai Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju kenan. Muna godiya gare shi da sauran 'yan uwa wadda suka miƙo saƙon ta'aziyya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna nuna cewa lalle mu ma yadda suka nuna suna tare da mu, muna tare da su, insha Allahumma rabbi. Yadda suka mana ta'aziyya, to mu ma Allah ya ba mu ikon nuna musu Muna tare da su a lokacin zaɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.